أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A karatunmu na yau shine za mu yi magana ne kan abin da ya shafi kwaɗo da kuma tasirin shi a wajen malaman fassarar mafalki. A malaman fassarar mafalki sun ba da muhimmanci sosai ga abin da ya shafi mafalkin kwaɗo, kuma sun danganta shi ga mutane daban-daban waɗanda suke su suka yi mafalkin. A ga misali, idan aka yi mafalkin kwaɗo a wajen malaman fassarar mafalki, sun ce kwara guda yana nuna cewa wani mutum ne wanda yake mai bauta Allah kuma mutumin salihi na kirki. A wani lokaci kuma idan aka gani kwaɗon, suna so su san waye gani. Idan misali wanda yake talaka ne ya yi mafalkin gashi ya ga kwaɗo, to yana nuna cewa samun alheri ne gare shi ta gehen 'yan uwa ko makwabta. Hakanan kuma idan mutum ya mafalkin ya ci naman kwaɗo, malaman fassara mafalki suna so su san cewa wane ne shi. Idan wanda yake biɗan mulki ne, ma'ana yana biɗan wani mukami na siyasa ko na sarauta, to yana nuna cewa samun mulkin ne gare shi, shi wanda ya yi wannan mafalkin. Hakanan kuma idan mutum ya yi mafalkin yana kamun su kwaɗin, misali ya zo yana sa abin kamu yana kamo su cikin ruwa, to su malaman fassara mafalki suka ce idan ya ga ya kama kwaɗin da yawa, to yana nuna cewa zai samu rinjaye gehen abokan jayayya shi. Misali a ce mutum yana shari'a ko yana jayayya da wani ko kuma yana wata haraka, to zai tsere matsara nai ta gehen wannan abin da yake yi. Haka na wani lokaci su malaman fassarar mafalki suka ce idan aka ga kwaɗi da yawa sun shigo cikin gari, to yana nuna cewa tahowar wata musiba ce a ga wannan gari. Amma wani lokaci kuma suka ce idan aka ga tarin kwaɗi da yawa sun fita sun bar gari, to ya nuna cewa idan ana fuskanta wata musiba cikin wannan garin, to Allah zai ɗauke wannan musiba, amma ta hanyar addu'ar da suke yi da yawan salloli domin Allah ya kuranye musu, to ta hanyar ne Allah ya kuranye musu a wannan damuwar. Wani lokaci su ko malaman fassarar mafalki suka ce idan wanda yake biɗa aure, mutum ne yana biɗa aure, sai ya mafalkin gashi ya samu kwaɗo guda ko kwaɗo ƙwara guda ya shigo gidan shi, to yana nuna cewa zai auri wata mace wadda take saliha ta kirki, wadda ba ta da matsala kuma ba ta cutar da kowa. A wani lokaci su kuma malaman fassarar mafalki suka ce idan an kai mafalkin kwaɗi ga su da yawa sun shigo cikin gari, to yana nuna cewa ka wata musiba ce. To wani lokaci kuma suka ce idan an ka gani kwaɗin da yawa, yana nuna cewa kamar security, masu gadin shugaban ƙasa ko masu gadin gwamna ko kuma masu gadin wani basarake. Kuma wani lokaci suka ce amma inda za a iya gano cewa waɗannan suna nuna security shine wanda ya mafalkin. Wanda ya mafalkin, in mutum ne wanda yake da hulɗa da alaƙa da masarauta ko yana da hulɗa da gwamnati, to wannan idan ya yi irin wannan mafalkin, to ta nan ne za a danganta shi wancan mafalkin da shi wannan mutum. Hakanan kuma idan wani mutum ne wanda ba shi ba, shi ko ya mafalkin, wani lokaci yana nuna gungun su waɗannan kwaɗin an gane su da yawa, to yana nuna cewa a misali wasu mutane ne waɗanda suke masu yawan ibada, ko kuma waɗanda suke masu yawan tasbihi, ko kuma waɗanda suke masu manyan malamai haka.